Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Nabin tsira Nabi Rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani abu mara daɗi da ya faru a jihar Kano a unguwar Rijiyar Zaki, kamar da Freedom Radio Nigeria suka haɗa rahoton cewa an shiga gidan wata mata, matar aure, an mata kisan gilla. An kashe ta ta hanyar raunata ta da wuka ko wani abu makamancin haka, tare da kashe karamar yarinya kanwarta wacce ta ɗauko ta take rikonta ta hanyar sa ɗan kwali a shaƙe mata wuya. Abin mamaki, wanda ake zargi na gida ne ba na nesa ba. Domin duk lokacin da aka yi irin wannan abin galibi tunanin mutane na tafiya nesa ne. Amma wannan zargi ya faɗa kan wanda yake na gida ne. Kuma abin bakin ciki yaro ne ƙarami, ba wani babban mutum ba ne ba. Bari mu sanya muku rahoton da Freedom Radio ta haɗa yadda ta zanta da makwabta da makusantan ita wannan marigayiya.
Muna gida dai muna bacci, maƙoci na Alhaji Auwalu ya kira na a waya yana ƙwanƙwasa ƙofa. Ina fitowa sai na gan shi shi da mai gidan, mijin matar kenan, yake cewa ya dawo ne haka a hanyar ɗorawa sai wayarsa ta faɗi, sai ya koma duban wayarsa bai ganta ba. Yana zuwa ƙofar gida ma sai ga ƙofar a buɗe, yake cewa wannan matar na ce ta dinga kulle gidan bata kulle ba. Sai ya shiga ciki ba fitila a hannunsa, ya yi magana ya magana ya ji shiru. Da ya duba ɗakin sai ya ji ta a kwance, ya taɓa ta ya taɓa ta ya ji shiru, ya ji danshi a wajen, sai ya fito. Da ya fito sai ya kira Alhaji Auwalu wanda gidansa yake kallon gidansa, shi ne ya gaya masa, sai ya ce to ba za mu shiga mu biyu, bari mu kira maƙota mu shiga tare mu gani. Muka shiga muka ga a halin da take ciki a kwance, mun same ta a kwance cikin jini, ita ma yar alamun an kulle wuyanta da wani ko ɗan kwalinta ne, duk sun mutu. To shi dai ya nuna cewar baya zargin kowa, shi dai abin da ya nuna kenan. To amma abin da ya sa muka yi zargin shi wannan yaron, lokacin da ya nuna mana ita ɗin sai yake cewa to yana tunanin ko guba ta ci, amma tun da abinci suka yi akwai 'ya'yansa su biyu a wani gida aka suna kwana, a je a duba idan suna raye, in kuma sun mutu to ya tabbatar da guba suka ci. To shine muka je gidan muka buga muka buga, aka je aka sami yaran su biyu a kwance. Da aka taso su to har mun ce su koma su kwanta, sai ɗaya daga cikin Malam Usman sai ya ce kai, sai ya ga kamar rauni a hannun yaron, sabon rauni ne kuma. To shine ya duba shi sai yake cewa me ya same ka a wannan hannun? Sai ya ce bugewa ya yi aikin katako ne buge. To amma da muka duba sai muka ga yanka ne kuma sabon yanka, kamar dai ba alamun guduma ba ce. To shine muka tafi da shi inda yake cewa a nan ya buge din. Aka je aka taso yaron ba tare da shi wanda ya faɗa din aka tafi ba. Da muka taso yaron sai muke cewa kun yi aikin katako ne yau da wani? Sai ya ce ba shi bai aikin katako ba kwata-kwata. Shine muka dawo aka kiran ma'aikata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko Allah ya ji kan ita wannan mata, ya kuma sa ita yarinya kankanuwa da aka kashe ta zama mai ceto. Duka Allah ya ji kansu, ya musu rahama, ya sa aljanna ita ce makomansu. Mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Sannan muna ba da haƙuri ga iyalan ita mamaciya ko su marigaya, Allah ya ba su haƙuri, ya taushi zuciyarsu, ya kuma yayi musu damuwa game da wannan abu da ya faru da su. Haka makwabta waɗanda suke makwabtan wajen duka muna roƙon Allah ya ba su haƙuri. Ba shakka an yi ta'addanci mai girma wanda ya cancanci a koka a kai. Hakika wannan abu ne mara daɗin ji, kuma ɗaya ne daga cikin abubuwan da suka faru suka kuma faruwa ko mace suke ta faruwa a ƙasarmu. A jihar Kano ba da jimawa ba, shekarar da ta gabata, ba na ji ma an yi shekara, aka je a nan wajen Rijiyar Zakin a Ɗanbare, aka je matar aure har gida aka yi mata kisan gilla, aka yi amfani da taɓarya wajen fasa mata kai. Shi ma dai irin wannan abin ban haushi na gida ne yayi, ɗan ɗanyarta ne, ɗan ƴar uwarta ne, ɗan ƴar uwarta ne, saboda ya sace mata wayoyin hannu ya kashe ta, ya raunana ta, ya ɗauki ƴarta ya jefa a rijiya. Irin wannan da san wannan abu, kuma shi ma yaro ne ƙarami kamar wannan, duk da yake wancan ba mu ji shekarunsa ba, shi wancan wanda ake zargi. Shi kuma wancan wanda ya faru a Ɗanbare abin ya riga ya fito fili, an san wanda ya aikata, an kuma zanta da shi a wancan lokaci. Mun sanya muku wani ɓangare na zantawar da aka yi da shi wanda ya kashe waccan.
Kai tashi. Ita wannan ya kuke da ita ne?
Ƙanwar babanmu ce.
Na?
Ƙanwar babanmu ce.
Ƙanwar babarka ce. Kuma kai mata haka. Kamar irin wannan ɗauke-ɗauke waya ɗin kayi kamar sau nawa a baya?
Sau biyu.
Na?
Sau biyu.
A ina da ina?
Da makaranta sai gidan kakanmu.
To ita me yasa da ka ɗau wayar baka ƙyale ta ba, ka ɗauki wannan taɓaryar kai ta buga mata?
Saboda Ta ga zuwa na sha nake za ta manta na buga mata.
A ina ka buga mata?
Aka.
To Allah ya kiyaye.
To magana ta gaskiya ƴan uwa, irin waɗannan cases na kisan kai na gaji da kawo ire-iren su. Shi yasa za ku ga yaushe rabon da ku ji na kawo muku kes na kisa, musamman irin kisan da ya shafi laifin ƴan garkuwa da sauransu. Saboda iya nazari na da hasashe na da kuma shawarwari da nake yawan samu daga ƴan uwa, yawan magana akan irin wannan cases din yana ƙara taimakawa wajen promoting ɗin abin. Ba ina nufin kai da kake yada abin kana goyon bayan abin ba, amma akwai waɗanda ba su niyyar aikata wani laifin ba, ta dalilin sun ga wani yayi sai su samu fikirar yi. Me yasa na faɗa haka? Saboda yanda ake fitar da labarin wata hanya ce da bai zama dole ta dirtse ta tsorata wani ya aikata irin wannan laifi ba. Za ta sa wani ya ƙara samun idea na aikata laifuka kuma ya samu ƙarfin gwiwa wajen aikatawa. Me yasa na faɗa haka? Saboda idan aka samu wani mai laifi, za a zo da shi a kafafen yaɗa labarai, jami'an tsaro suna masa tambaya, ya kai ka aikata haka, ya bayani filla filla, har da yanda ya shiga gidan, da yanda suka yi sa'in sa da wannan, da yanda ya ɗauki makami, duk yanda ya shirya komai sai an faɗa. Kaga wannan yaɗa ɓarna ne. Wani yana da tunanin ya aikata irin wannan amma bai san hanyoyin da ake bi. Kaga an taimaka masa wajen ya san yanda ake ɗaya kenan. To wannan inda wannan ne ma to da sauƙi. To in an yi wannan ba nan matsalar take tsayawa ba. Ƙarshe daga yin wannan, wanda ya wannan abin, ko da an je kotu an fara magana shari'a, sai ka ji abin ya buruwa. Musamman mu mutanen mu, hatta yan jarida mu ba su da hakurin bibiyar abu kamar yadda wasu ƙasashen suke. Idan aka yi rumumuwar abin da farko, aka yi caɗin nan, aka yi ana ta magana, to daga zarar an kwan biyu ana zuwa kotu, sai ka ga magana ta fara bin ruwa. Yan kaɗan ne daga cikin yan jaridu za ka ga ma suna iya bibiyar abin, kuma in sun yi shi ma za ka ga mutane ba su fiye bi ba, sun mai da abin ya zama common. Ƙarshe wannan wanda ya kisan a ƙasar mu Najeriya, mu dai ba mu taɓa jin irin wannan ba a wannan yanayin namu, a wannan demokradiyyar da ake ciki, irin waɗannan waɗanda suke yin wannan, an zo da wani an ce an rataye shi ko an zo an harbe shi. Duk da yake za a iya shari'a, ƙarshe ka ji an ce an yanke masa hukuncin kisa ko ta hanyar rataya ko makamancin haka, amma ƙarshe dai ba za ka ji an aiwatar ba. Ina Maryam Sanda take? Ina Maryam Sanda wadda ta yi wa mijinta mummunan kisa na wulaƙanci, tare da yana da gata a ƙasan ma, ita ma tana da nata gatan, amma har yanzu ina batun ta yake? Batun wanda ya kashe yarinya Hanifa, ina kes ɗinsa yake? Duk da yake an ce an fara yanke masa shekara 5, to a jira shekara 5 ɗin a gani, shin za a zartar da kisa ɗin? Makasa nawa ne? Shi kansa wannan wanda muka yanko maka tsagin maganarsa, wanda ya kashe innarsa da taɓarya, shi ma ina batunsa yake? Irin wannan cases ɗin za a tattaro su sun fi 100. A iya inda za ka tattara a iya jihar Kano kaɗai, ka ce za ka tattaro laifin kisan kai sun fi 100, wanda waɗanda suka yi ɗin ƙarshe an ce an kama su, iya hukuncin da ake iya yi, za a je kotu a tattauna, a zo a ce ai an gano yana da laifi ko ya ikirari da laifinsa, an yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ƙarshe sai ka ji an ce sun ɗaukaka ƙara, ko dai ƙarshe ka ji wata kotun ta hamɓarar da hukuncin, ta yi nata, ta mai da shi ɗauri ko tara ko wani abu, ko kuma ƙarshe a ce an yi wa mutum ɗaurin rai da rai, ko kuma a ka ji ma baka san ina aka kwana ba. Duk da yake kamar da na faɗi a baya, kuma dole mutane su san da wannan, hukuma ba za ta taɓa ƙyale mai laifi mutum ya kisan kai ya tafi ya sha ba, zai yiwu ba. Hukuma ba aikin ta ba ne haka. Hukuma tana iya bakin kokarinta, ko da kisan ba a yi shi ba, wanda kisan shi yafi kyau. Allah na cewa lakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Akwai rayuwa, kuna da rayuwa game da kisasi, wanda ya kashe ku kashe shi, wanda ya raunata ku raunata shi daidai da laifinsa. Kuna da rayuwa a ciki ya kuma abota hankali. Sai Allah ya siffanta masu hankali cewa wannan aikin masu hankali ne za su yi kisasi, saboda hauka ne a ƙin kisasi. Duk wanda yake tunanin cewa wani ya kashe rai kuma a ƙyale shi, a yi masa hukuncin da ba na kisa ba, ya ci gaba da rayuwa a ban duniya, to wannan mahaukaci ne, in ji Allah. Shi yasa ya kamanta wato waɗanda za su yarda da kisasi su ɗauke shi a matsayin hukunci da hankali. Kaga aka san haka kenan mahaukata ne, wanda na faɗi wannan a baya. Inda fuskar hankali take ga yin kisasi da kuma fuskar hauka ga rashin yin shine, idan mutum ya kashe rai aka kashe shi, na daidai ba zai ƙara kashe wani ba bayan ya mutu, an dakatar da sharrinsa. Na biyu, wani wanda yake da sha'awar laifi irin nasa an dirtse shi da ya ga aikata, ba zai je ya sha'awar ya aikata ba. Kaga fuskar hankali kenan a cikin kisasi, za a taƙaita yawan kisa a cikin mutane. Ko da kisa na kuskure zai yi karanci, balle kisa da ganganci. Wanda in ka je Saudiya ko da kuskure ka kada mutum da mota, to dole sai ka kwana a ciki, ba kamar irin ƙasashen mu ba ne. Dole sai mutum ya sha ɗauri. Gashi bisa kuskure ne. To amma mu a nan za a zo a yi kisan, a zo a ta wasa da abu, a je kotu a ce an ɗaga shari'a, a dawo a ce an yi hukunci, an yanke hukuncin kisa, an ɗaukaka ƙara. Ƙarshe duk abin da zai je ya zo dai ko ma menene ba za ka ji an kashe ba. To kaga hauka kenan. Inda haukan yake shine mutum ya kashe rai an bashi ya ci gaba da rayuwa, zai iya ci gaba da kashe wani, sannan wasu irinsa da yawa za su ci gaba da zalunci.
Sai zama da cewa waɗanda ake kashewa da'iman su ne ba su da gata, mai yin kisan ya zama kamar mai gata, kaga hauka kenan. To amma duk da haka alhamdulillah hukuma tana ƙoƙari, duk mutumin da ya sake ya kashe wani, to kusan za mu iya cewa farin cikin sa a wannan doron ƙasar ya ƙare. Ana samun waɗanda za su iya amfani da wata dama, amma ba su da yawa. Mafi yawa daga cikin su idan mutum ya kisan kai ya rushewa kansa jin daɗi a hukumance. Domin misali ce a hukumance ya rushewa kansa jin daɗi, ba magana ake cewa ba a zartar da hukunci ba, to da ba a zartar ba sakin sa akai, ba a saki. Irin su suna nan birjik, wani zaka ji an ce ya kwashe shekara 30, 40, wani ma 50 a daure. Ta iya lokacin da ya kisan bai fi 25 ko 30 ba, an yanke masa hukuncin ɗauri, an je an ɗaure, ana ta tsaransa a gidan yari tare da horo mai tsanani. An yanke, ya zauna tsawon shekara 20, 30 bai fito. Wani sai ya tsufa can sai ka ji ya dawo, an ce an sako shi. Lokacin ba shi da abokai ba, duk wanda ya sani ya tafi, duk wata dama ta ya gina rayuwarsa babu ita. Sai da kuma shikenan yana ganin ramba a titi da kwano yana bara, shikenan ya gama rusa rayuwarsa. Don haka kada masu kisa su zaci cewa sun sha. Duk mutumin da ya kashe wani a hukumance man an kama, wallahi hukuma ba za ta ƙyale shi ba. Ɗaya kenan. Sannan a wajen Allah subhanahu wataala, Allah ba zai ƙyale ba ka zub da jinin mumini dan uwanka musulmi mai sallah, kai ko kafiri ne ka kashe, wallahi Allah ba zai ƙyale jini ba. Allah ba zai taba ƙyale ka zub da jinin wani kuma kai ka zauna lafiya. Domin wanda ya hana ka kai kisa, ina faɗin wannan, wanda ya hane ka aikata laifuka, kaddara ka a hannunsa take. To ya kake gani wanda aka ce shi zai tsara ma gobe, ko mutum ne ba Allah ba, a ce duk abin da zai faru da kai shi yake da ikon tsarawa, kana ganin cewa in ka saba da shi zaka zauna lafiya? To ya kuma ubangijin da ya halicce ka, limfashin ka yana hannunsa, samun ka da rashin ka yana hannunsa, lafiyar ka tana hannunsa, ƙarshe ma ruhin ka yana hannunsa. Sai ya hana ka ka kashe wani, kuma ya jero ma azaba har da tsinuwa a ciki. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Da wanda ya kashe mu'mini da gangan, Allah ya fushi da shi, ya tsine masa, kuma ya tada masa azaba mai raɗi. Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama. Farko Allah ya ce dan wutar jahannama ne, khalidan fiha, ya ce kuma zai dawoma a ciki, kaga bi kenan. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya fushi da shi, kaga uku kenan. Wa la'anahu, ya kuma tsine masa, kaga huɗu kenan. Wa adalahu azaban azima, kuma ya tadam na dan masa azaba babba, kaga biyar kenan. Ku duba irin wannan tagomashin fushi da Allah ya je ruwa. To wanda kaddarar ka take a hannunsa sai ya maka wa irin wannan tsinuwar da wannan mugun tanadin, ya ce ya tanadan ma azaba mai girma a duniya da lahira. Ta ina kake ganin zaka sha? Har abada ba za ka tsira ba. Ko da ya ƙyale ka na dan taki, dan da ya waiwaye ka ba za ka ji da daɗi ba. Saboda ka'idar Allah ce, har zagin sa an yi, mai zagin sa ya ci gaba da rayuwa sai da lokaci ya zo ya kama shi. Duk irin zagi, wani irin zagi ne Fir'auna bai wa Allah ba? Karshen zagin da Fir'auna ya wa Allah da ya ce ma shine Allah kai tsaye, ya kora samuwar Allah, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban yadda akwai wani Allah wanda ba ni ba a cewarsa. Ya da kuma ya zo ce, da ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin ku babban, ya mai da Allah ƙasa da shi, kaga zagi ne wannan. Ya dawo kuma ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san wani abin bauta naku ba wanda ba ni ba, kaga ƙarshen zagi da Allah kenan. Duk wannan abin da Fir'auna yawa Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙyale shi lokaci mai yawa. Da lokacin kama shi ya zo, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Sai da ya ji zai nutse a ruwa, nutsewa ta riske shi, sai riƙa cewa na yi imani da wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi, kuma ni ina cikin musulmai. Allah ce al'ana, sai yanzu kuma da azaba ta zo ma, wa qad asaita qablu, bayan ka saba mana a baya, wa kunta minal mufsidin, ka kasance cikin masu banna. To tun daga nan gurin dama ta kubucewa Fir'auna. Kuma Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, wuta ana gifta Fir'auna akan ta safa da yammaci. Kullun azabar da ake wa Fir'auna wuta kawai a kabarinsa. Yace wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Idan ranar da alkiyama za ta tashi, za a ce a shigar da Fir'auna da mabiyansa a cikin me? Ku shigar da mabiya Fir'auna cikin azaba mafi tsanani. To haka lamarin Allah yake. Zaka yi abu kana ganin ba komai, sanda kai Allah ya ƙyale ka, amma in ya tashi kawo mutum, wallahi mutum ba zai ji da daɗi ba. To saboda haka masu kisa su ko da kansu sun siyo fada da Allah ne. Duk sanda ka kashewa Allah bawa, bai kawo shi duniya ba sai dan yana son abinsa, kai kuma ka je ka kashe masa shi. Ko dabban mutum ka kashe ba za ku zauna lafiya ba. To balle Ubangiji mahalicci ya halicci dan adam, ya ce wa laqad karramna bani adama, mun girmama dan adam. Duk wani abu na samarwa na rayuwa ya samar masa dan ya bauta mai, kai kuma ka kashe wannan mutumin, kai ka ci gaba da rayuwa, Allah zai ƙyale ka? Wallahi ko zaka rayu ba zaka rayuwa mai daɗi ba. Kuma in ka mutu makomaka mutu jahannama, kana mai dawwama a cikin ta, kuma Allah ya tsine ma ya tare dan ba azaba babba. Da haka masu kisa su kuka da kansu. Amma game da hukuma da ake kama masu kisa ake yin hukuncin da bai kai kisan kai ba, ya zama dole hukuma ta gyara.
Matuƙar ba a zartar da hukuncin kisa, to ba za a zauna lafiya ba. Jiya jiya nake gani Iran ta zartar da hukuncin kisa akan wasu da suke da hannu a zanga-zanga ta wato Mahsa Amini da ɗan sandan da'a suka kashe, suka yi sanadin mutuwar ta, tunda ba da suka kashe ta ba. Sun ce rashin lafiya ta bayan dai an tuhume ta an ɗan dake ta a ce wasu. Akwai waɗanda suka sa hannu a cikin zanga-zanga sati 2 da suka wuce an kashe wani. To akwai wasu waɗanda ake zargin sun kashe wani jami'in tsaro. A jiya na gani cewa ƙasar Iran ta zartar da hukunci akan waɗannan mutane, ta musu hukunci. Me yasa mu a ƙasar mu Najeriya ba ma ji ana zuwa har janar ɗin soja an kashe a Najeriya? Alƙali an kashe shi, janar alƙali an kashe shi, an jefa shi da motarsa a cikin ruwa, shiru kake ji. Jami'an tsaro nawa aka kashe a Najeriya? Amma kuma ko da a ce an yi biris da lamarin wani, an yi wa wani wanda ya kashe wanda ba jami'in tsaro ba hukuncin da yake ɗauri ne, ai bai kamata wanda ya kashe janar da soja, wanda ya kashe jami'in tsaro a yi da sauƙi ba. Jami'an tsaro fa wallahi in an san ciwon kai ba kashewa ba ko jifa da dutse wani wa jami'in tsaro, to kamata ya samu kimanin shekara 20 a daure, saboda muhimmancin tsaro a cikin al'umma. Jami'in tsaro ya fi ƙarfin a yi masa wannan wulakancin. Amma har abin ya bayi ga kisa, kisa a kashe jami'in tsaro, kuma abin ya ci gaba da tafiya a haka, a ce waɗanda suka haddama aka zo suna da bakin ƴan uwansu suka zo suna neman a yafe wanda suka kashe janar alƙali. An kashe gwani a sami ɗaya daga manyan malaman addini wanda suka kisan, aka zo ana ta maganganu, shiru kake ji har yanzu. Wannan ita ce ƙasar mu Najeriya. Kuma wannan gwamnati ta Najeriya wacce take ci a yanzu, a cikin ta an yi abubuwa wanda inda an so a magance matsalolin, to da tuni an ɗauki matakan fara zartar da hukuncin kisa akan masu laifi don a kawo ƙarshe, amma shiru kake ji. To a ƙarshe dai mu abin da za mu ce, Allah ka kawo mana canji na gari, ka kawo mana shugabanni na gari. Wannan tsari na zalunci wanda muke tafiya akai, mutum ya kisa, ƙarshe a yi masa hukuncin da ba na kisan kai ba ne, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Ka kawo lokacin da ko da a hannun sojoji ne, duk wanda ya kashe rai za a kashe shi domin a tsarkake ban ƙasa daga ƙazaman mutane. Amma yanzu kan masu kisan kai ma iya cewa gani suke kamar sun samu wani gata, saboda duk da azaba a gwamnati take musu, aje a daure a ta duka, ana musu horo mai tsanani tsawon shekaru 20, 30, wani 50, wani a prison din zai mutu. Duk da haka mu gani muke kamar gata ne aka yi musu, tunda zai ƙarshe duk wahalar da za a gana musu ai ba rai suka rasa ba. Amma wanda suka kashe shi kuma sun raba shi da ransa, sun raba shi da nasa dangin. Allah ya kyauta, Allah ka mana ƙarshen fitintunu. To yanzu wannan shine abin da muka samu game da wannan rahoto. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu marigaya, ya ba wa ƴan uwansa haƙuri. Idan wasu bayanai sun zo daga baya, insha Allah ta'ala za mu kawo muku. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.